Ya za a yi, in ji masu iya magana suka ce da gawan ɗanwa. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ya za a yi da gawan ɗanwa. Ni fa na ƙara da gawan ɗanwa don babu ruwana, ba ita ta rubuta ba, Binta Umar Abbale ta ce dai ya za a yi. A littafin da ya gabata zan sanar da ku inda muka dakata yanzu. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa lefe za ka yi mata, sannan kuma sai ka tanadi sadaki. Bayan haka kuma za a ɗauki hidimar abin da za a ci a sha a gurin shagalin bikin, shine kawai abin da za ka yi. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata ko? To yanzu na dawo da zafi na da kuma ƙwarin gwiwa ta saboda mutanen Maiduguri, Borno suka ce lallai lallai in ci gaba da labarin nan, su ma suna buƙata, amma fa littafin a Asad kome na ga kamar labarin fa kamar ya fi ƙarfi na. Kun san a yanzu akwai doka, kuma ni ɗin nan ina tafiya Kano ba abin nan fa su malam fa su abin nan fa. To don haka gaskiya ni fa a ba magana fa da 'yan sanda abin nan fa ta duk da dai. Saboda haka kun dai ji abin da na ce kuma kun fahimci inda na dosa. Amma na gani a comment section duk abin da kuka ce in ƙarasa muku labarin ku, Allah ma ya sani, ni dai ba nawa ba ne, naku ne. To mutanen Borno, yawa, a littafin da gabata kun dai ji inda muka dakata, akan Asad nake magana ba akan wannan labarin ba. Don haka in na ga daga comment section za mu ci gaba da Asad sai in ci gaba, amma don kamar labarin ya fi ƙarfi na. Saboda haka kai tsaye mu tafi a cikin labarin mu, kun da ji inda muka dakata a littafi na 12, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 13. Ya ce miliyan 1 ta isa a yi lefe. Da mamaki a fuskarta ta ce, "Miliyan ai ta yi yawa." Yar dariya ya yi kafin ya ce, "So nake maki haɗa wa Jamila ta lefe na gani na faɗa har da mamayukan gyaran fata, domin na tsani na ga fuskarta tana maiƙo." Tsaki ta ja tare da faɗin, "Haka Allah ya halicce ta, kuma duk wannan abun ba shi ma zai nuna mana kana son ta ba. Ka riƙe mana ita bisa amana shine za mu yadda da ƙaunar da kake mata." Ya ce, "Ni dama ai ban ce ina son ta ba, tausayinta kawai nake, kuma zan aure ta ne saboda mutunci da nagartar mahaifinta, sai tokar da ke tsakani. Nan gaba zan auri wacce nake so, ta yi daidai da kuma rayuwana." Anti Amida ta zuba masa idanuwa tana kallon sa takaici kamar ya kashe ta. Ya ce, "Abin da yake raina nake faɗi miki, ni bana munafurci. La shakka idan na samu wacce nake so zan aura. Jamila kuma ni na yi muku alƙawari riƙe ta da amana. Kawu Ɗanlami ya wuce komai a gurina." Ta ji daɗin furucinsa na ƙarshe, cikin zuciyarta take musu addu'a da fatan alkhairi, domin ita kanta tana tausayawa yarinyar da irin ƙaddara da ta same ta. Ta ce, "Yanzu za ka bani kuɗin ne ko kuwa? Ka san ko an haɗa lefe ba za a ɗaura aure ba sai nan da wata 3. Ina nufin Jamila sai ta yi jini 3 an tabbatar da tsarkin mahaifarta, sannan sai komai ya faru. Don haka ma sai komai ya faru. Don haka akwai sauran lokaci a gaba sosai." Yanayin fuskarsa ya sauya, ya sunkuyar da kansa jin furucin Anti Jamila. Ai, Anti Amira ya tayar masa da abubuwa na baƙin ciki da dama, wato shi yasa koyaushe ake son bawa ya kasance mai furucin alheri saboda mala'iku masu amsawa. Can baya suka dinga shiririta ita da shi, alhalin duka sun ma san ƙarya ne. Sai gashi duk abin da suke janyo wa kansu ya kasance ita ta rasa budurcinta, shi kuma an bar shi da ƙunar zuciya. Duk da zai aure ta ne ba don ma yana son ta ba, amma zai so ya kasance mutum na farko da ya samu wannan abu mai muhimmanci. Sai gashi wani ɗan iska ya riga shi sanin matar shi da zai aura. Ƙwayar idanuwansa ta sauya, gumi ya tsatsafo masa a saman goshi. Anti Hamida ta fahimci kamar baya sauraron maganar tata. Ta ce, "Wai kana jina kuwa?" Kallon ta yi a sanye ya ce, "A yi duk abin da ya kamata. Na baki wuƙa da nama. Ki tura mini account number ki. Zan sa miki miliyan 2. Ni zan tafi Lagos, idan ma kun tsayar da ranar ɗaurin aure sai ki sanar da ni." Ta ce, "Shikenan, Allah ya sanya alheri. Zan yi ƙoƙarin yin duk abin da ya kamata." Ya miƙe tsaye tare da zura hannu a cikin aljihunsa. 5,000 ya zuba mata yana faɗin, "Ke siya wa yaranki alawa, sauri ya hana ban ma tsaya na siya musu ba ko?
Godiya ta yi sosai, ta yi masa rakiya har soro. Lokacin mijinta na ƙoƙarin shigowa da babur ɗinsa. Sama-sama suka gaisa domin har yanzu ma bai ma daina jin haushinsa ba. Ya fita daga gidan zuciyarsa cike da tunani marasa ma'ana, har yanzu da kulle a cikin zuciyarsa. Idan ya tuna Shamsu yana raye, sai ya ji kamar ma ya je asibiti kawai ya kashe shi. Rashin ƙafafuwansa bai kai ta'adin da ya masa ba, domin ta'adin da ya masa ya fi ƙarfin darajar ƙafafuwa. Yana shiga gida ya riski wani tashin hankali. Sakina ce zaune a durshan a tsakiyar ɗakin tana kuka kamar wacce ma iyayenta suka mutu, wai don ta samu labari zai yi aure. Shine ta zo domin ta ji ma ya makomarta. Ni dai kan kawai dai tsayawa na yi ina kallon ta, mamaki ya ma kashe ni, wai kuka akan ɗa namiji. Bana fatan wannan zuwan ranar a rayuwata. Sosai ta bani tausayi, ina jin irin maganganu da take faɗa ma Bahago, shi ya lalata mata rayuwa, saboda haka shine wanda ya cancanta ya aure ta. Babu kunya babu tsoron Allah Tokar ta dinga goyon bayansa. Ta dinga zaginta tana aibata ta tare da faɗin ai ita ce lalatacciya amma ba Ali ba. Sai da na ga abun yana nema ya wuce gona da iri tukunna na yi magana. Sannan fa Tokar ta sahirta da zanke da wannan zage-zage da take. Da hannu na nuna mata hanyar fita tana korarta. Sai ka ce tinkiya, tana ta tura ta, ki fita mana a gida. Ke ce ma lalatacciya, Ali kan ba lalatacce ba ne. Cikin wannan halin ya shigo, Tokar ta shiga wasafa masa abin da ke faruwa. Sassauta fuskarsa yayi da hannuwansa yayi mata nuni. Ya fita daga ɗakin, sai ta bi bayansa ma tana gyara mayafin ta. Wani abu mai nauyi ya tsaya mini a wuya, na ce, Tokar, kin ga zahiri dai da idanuwanki ko? Kina nan kina bolokoko da tayar da jijiyar wuya a kansa, gashi nan ma ya nuna miki ma tabbacin shine ya lalata ta. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar miki da zargi da ake masa gaskiya ne. Ki daina aibata yaran mutane bayan kina da abun magana a tare da ke. Jikinta ya mutu murus, ta gaza mayar da martani. Kawai na ja tsaki na kwanta ina jin wani irin ɗaci a cikin zuciyata. Jikina ya mutu murus, na gaza mayar da martani, kawai dai na ja tsaki na kwanta ina jin wani irin ɗaci a maƙogwarona. Bahago kuwa ya yi hakan ne domin dai ya kuɓuta daga tashin hankali da zai same shi muddin mahaifiyarsa ta ji abin da yake faruwa. Ya samu dai da ƙyar ya daidaita tsakaninsa da iyayensa, shi ya sa ma ya yanke shawarar rarrashin Sakinar tare da tabbatar mata da cewa ita yake so. Auren Jamila ba zai hana ya aure ta ba. Jin kalaminsa ya sa mata sassauta kuka, ta ci gaba da roƙonsa ya riƙe alƙawari tunda har ya raba ta ma da budurcinta, to kada ya ci amanarta. Tausayi ta bashi sosai, sai ya dinga tunanin lokacin da ya yaudare ta da kalamai masu daɗi har ma ya samu nasarar raba ta da budurcinta. Shi kanshi yana ƙyamar wannan hali nashi kuma yana roƙon Allah ya shirye shi hanya mai kyau. Ƙullatarsa na yi a kan wannan dalili, ko ya shigo ɗakin Tokar suna magana ba na kallon sa, ballantana ma na tanka mishi. Ina jin lokacin da yake faɗa wa Tokar wai gaba ma nake da shi, alhalin ma bai yi mini laifin komai ba. Shi fa ya gaji da wannan duniyar, kowa haushinsa yake ji, gwara ma ya mutu ya huta. Ita kuma sai na ji tana ba shi amsan cewa kishi ne yake damuna ba wai wani abu ba. A lokacin ne na magantu na ce Allah ya sauwaƙe ne kishi akan wannan. Na faɗa ina nuna shi da yatsa, ina tabbatar masa da cewa Allah ya sauwaƙa ne kishi a kansa. Sai na ji yana faɗa mata zai koma Lagos, sai dab da ɗaurin aurenmu zai dawo, idan kuma ya mutu a can shi kenan. Faɗuwa gabana ya yi da jin furucinsa. A sace na kalle shi, nan na hangi ramar da ya yi da duhu, idanuwansa duk sun bi sun zurma, tabbacin yana cikin damuwa. Tokar tunda ta ji furucin mutuwa daga bakinsa take kuka da fyace hanci. Da ƙyar ya rarrashe ta ya fita. Ranar da zai tafi Lagos ɗin jikina kuma sai ya yi sanyi, musamman ma da na gama yana neman afuwar iyayenmu. Sai na koma ɗaki na zauna ina tunani a cikin zuciyata. Tun ina jin maganar sa tsakiyar gida har na ji shiru, alamar ya tafi kenan. Tokar kuma tana zaune a tsakiyar gida tana ta kuka sai sambatu take. Na fito tare da faɗin, Tokar, ko mutuwa ya yi iya kukan da zaki kenan. Addu'a zaki yi masa ba kuka ba. Shi a nan hanyar abincinsa take a hanyar tafiya. Kin ji ko? Ta saka tafi hannuwa ta goge majinar da ke dulala daga hancinta ta ce tun da yaron nan ya taso yake shan wahala da gwagwarmayar rayuwa, har yanzu bai huta ba. Kuma kuɗin nan idan ya nemo kowa sai ya ci, amma An tsane shi, an tsangwame shi. Ina jin takaicin abin da ake masa a gidan nan. Na ce, yanzu kuma me aka yi masa da kike wannan magana? Ke dai ki ce ba kya ganin laifin Bahago, amma shi kansa ya san yana aikata ba daidai ba. Kuma babu ma yadda za a yi a tsani mutum sai da hujja. Ke ma kin san gaskiya, kina takewa ne kawai. Ya kamata ki ajiye a ranki cewa iyaye ba za su tsani ɗan da suka haifa ba sai da wani dalili. Saboda haka ki daina zubar da hawayenki a banza. Hannunta ta riƙe ta zaunar da ni a gabanta. Kawai sai na zuba mata idanuwa ina jiran jin abin da ke bakinta, domin yanayinta ya nuna alamar magana mai muhimmanci za ta yi da ni. Jamila, na taɓa neman alfarma a wurinki? Girgiza kaina na yi tare da cewa a'a, me nake da shi da har ma za ki nemi alfarma a gurina? Ta ce kowane ɗan adam yana da baiwa kuma yana da rana, kina da alfarma da za ki yi mini. Ta faɗa tana matse mini yatsun hannuna. Na ce to ina jin ki, Allah ya sa zan iya. Ajiyan zuciya ta sauke tare da cewa mace tana iya sauya mijinta, tana iya sauya masa hali da kuma ɗabi'a. Haka nake so don Allah ki kasance tare da ɗan uwanki Aliyu. Idan Allah ya ƙaddara aure a tsakankaninku, ina roƙon alfarma ki yi iyakar bakin ƙoƙarinki a kan shi. Insha Allahu nan gaba ke za ki amfana da zuri'ar da za ku haifa. Ba na so kina nuna masa ƙiyayya irin haka. Ki ja shi a jikinki kuma ki kula da shi. A kowane yanayi idan an yi muku aure, kada ki zalunce shi. Ki dinga ba shi haƙƙinsa na aure. Wannan zai taimaka gurin rage lalata da yake ma na yaran mutane. A sanye na ce yanzu kin yadda da maganar da nake faɗa kenan a kansa, ba ƙarya nake masa ba? Na yadda dama tuntuni, kawai dai bana son duk mu taru ne mu tsane shi, mu tsangwame shi, shi yasa nake nuna hakan. Amma na amince Bahago ba shi da kirki ko kaɗan, kuma na yadda kuma na sani tuntuni. Allah ya shirye shi. Na faɗa ina sunkuyar da kaina. Ta ce kin yi mini alƙawari ko? Kallonta ne kafin na ce na yi miki alƙawari zan yi iya bakin ƙoƙarina a kan shi. Allah ya bani haƙuri da juriya a duk abin da zan tsinta a tare da shi. Ta amsa da amin ya Allah, na gode, Allah ya yi miki albarka. Cikin zuciyana na amsa da amin, na tashi na shiga ɗaki na kwanta da tunani mai yawa a cikin raina. Cikin hukuncin Ubangiji na yi jini uku kamar yadda Musulunci ya halasta. Tabbatar da tsarki mahaifiyata ya sanya aka fara shirin biki gadan-gadan. Ɓangaren mamana shiri take yi fa sosai fa ba kaɗan ba, takanas ta kira ni na je har gidanta ta ja mini kunne sosai akan lamarin aure. Ina kuka ina ɗaukar mata alƙawarin yin biyayya ga umarninsu. Haka na dawo gida jikina a sanye da tunanin yadda Bahago ya siye zuciyoyin iyayena biyu, kaf ba sa ƙaunar ɓacin ransa ko kaɗan. Akwai huɗu Anti Hamida ta ciko. Akwati huɗu Anti Hamida ta ciko da kaya masu kyau da inganci, duk abin da ake da buƙata ta saya mini. Sannan ta fara yi mini gyaran jiki, a cewar ta kafin zuwa ranar ɗaurin aure fatar jikina ta goge, na daina maiƙo tunda an gano haka yake buƙata. To ni dai kan jinta kawai nake ina mamakin irin rawar jiki da take yi. Tokar kuwa bakinta ya ƙi rufuwa sai farin ciki take. Wata ƙawarta mai suna Taburni ta kawo mata sassaƙe da saiwa da su mazar ƙwaila tare da sauran kayan tsumi. Ta sanya Baba Iyami girka ƙatuwar tukunya. A taƙaice dai tsumin nan shi ya zama ruwan shana. Yana shiga jikina kuwa ya fara sauyawa, domin bayan tsumin har da ma wata baƙar zuma mai ɗaci tokar nan ta tilasta mini akan dole in rinƙa shan wannan baƙar zuma ɗin. Anti Hamida ta yi ƙoƙari sosai gurin ganin ta gyara mini fatar jikina. Duk a ƙoƙarinta na ganin na siffantu da irin siffar da ɗan uwanta yake da buƙata na kasance a haka. To babu laifi, jikina ya yi kyau kuma ma ya washe, fatar ta yi laushi. Sai dai kan har yanzu wannan maiƙo na fuskata yana nan, babu abun da ya canza. Tabbacin haka Allah yake da buƙatar ganina. To ganin yadda Anti Hamida ta damu da lallai fa sai fuskata ta daina gumi da maiƙo, ya sa tokar ya yi mata faɗa da cewa haka Allah ya halicce ni. Duk kwaskwarima da gyaran da za ta yi mini ba zan sauya ba. A cewar ta wai ina ɗaya daga cikin irin matan da suke wahalar samu. Duk macen da take da gumi da ɗumi a jikinta tana da ni'ima. Macen da fatar jikinta take a bushe, musamman ma tafin hannuwa da ƙafafuwanta, to kuwa irinsu mijinsu idan ya kusance su haƙiƙa baya jin daɗinsu. Wannan bayanin ya sanya Anti Hamida ta ɗan saurara da turje mini jiki da dilka, sai ta mayar da hankalinta gurin zaɓa mini kaya da zan yi fitar biki. Man lace, manya-manyan lace masu kyau da sit ɗin takalmi da jaka da mayafi.
Anti Hamida ita ta yi mini komai tunda dai bana da wata ƙawar da za ta rufa mini baya, ita ɗin ta tsaya mini akan komai, domin tun da na taso Bahago bai bar ni na yi abokiyar arziki ba, duk ƙawaye na shi yake korar su a duk lokacin da suka zo gidanmu. Wannan dalili yasa ko a makaranta bana da ƙawar rufin asiri sai Anti Hamida da ya tabbatar da cewa ba yanda zai da ita saboda ita 'yar uwarmu ce. Saura kwana 2 ɗaurin aure, ya zo tare da abokanan sana'arsa wasu masu buɗaɗɗen ido, a cikinsu har da kwararri masu kama ma da Larabawa da kuma Kirisita. Sai suka zama abun kallo da ƙananan maganganu a cikin unguwa. Ni kaina abun yana bani mamaki da kuma haushi ganin ma duk abokanansa babu na kirki, kowa ka gani kana ganin sa kaga abun tsoro. Ashe zargi kawai muke, duk da rabin su ma ba musulmai ba ne, amma suna da mu'amala mai kyau. Na tabbatar da hakan a lokacin da ya tursasa su lallai sai na gaishe su. Nan suka yi mini kyauta sosai, suna yi mana fatan alkhairi. Cikin zuciya na ina ji ina yi musu sha'awar shiga musulunci domin samun rabauta a ranar gobe alƙiyama. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 9:30 aka ɗaura mana aure, wanda tunda na tabbatar da cewar auren ya ɗauru, kawu ɗan Juma ya bani sadaki na a hannu, sai kawai na haye gadon tokar na dinga zubar da hawaye, duk na bi na tuje ɗaurin da mai kwalliya ma ta mini duk na bi na cire, na saka hannuwana na damalmala fuska ta, kwalliya ta duk ta bi ta ɓaci. Kuka nake sosai da tunanin yadda za a yi na yi rayuwar aure da Bahago a gida ɗaya. Anti Hamida ta shigo ɗakin cikin kwalliya tana fara'a. Ganin halin da nake ciki sai ta yi turus ta tsaya tana kallo na. Na ɗauke kaina ina jin wani irin maƙoƙon wuyana yana cika. A sanyaye ta zauna kusa da ni tana rarrashi na, alama sun nuna san ma bata ji daɗin gani na cikin yanayin ba. Ɓacin ranta ya ninku ganin yadda duk fuskata ta damalmale. Ta ce, "Jamila, kada ki bani kunya mana. Kada ki nuna wa duniya halin da ake ciki, jama'a suna tururuwa zuwa taya mu murna suna neman ki, amma ke kin ɓuya a ɗaki kina kuka. Ango yana can yana walwala da abokanansa, amma ke kin kasa daurewa sai kin kunyata mu a cikin jama'a. Kada ki manta fa gidan nan a cike yake da jama'a, gashi duk kin bi kin tuje kwalliyar da aka yi miki, angonki bai gani ba. Haba haba Jamila, wani irin abu ne haka? Wani irin abu ne haka kike aikatawa? Eh Jamila?" Cikin dashewar murya na ce, "Anti Hamida, na kasa daurewa ne wallahi. Ni kaina na rasa abun da ya sanya ni nake yin kuka. Kawai dai ina jin wani abu mai nauyi a maƙogoro na, ga kuma kaina da yake mini wani irin ciwo wanda ba zan iya cewa ga adadin yadda nake jin ciwon ba." Ta ce, "Ki yi ƙoƙarin dannewa. Duk lokacin da kika ji damuwa a zuciyarki ki ambaci sunan Allah, za ki ji sassauci. Sannan kuma abun da nake so da ke shine ki tashi mu je ki wanke fuskarki ki canza kaya. Mai gidanki mijinki Mr. Lee ne mai gidan mijinki ne Mr. Lee ne ya zo ɗaurin aure, za ku gaisa kafin ya tafi." Jiki a sanye na sauka daga kan gado. Hanyar fita na rufa sai ta biyo ni da soso da sabulu. Lokacin da na fito tsakiyar gida a cike da jama'a, tokar ta sha sabuwar atamfa, ta soka ɗaurinta, ta yi jallalle a hannuwa da ƙafarta. Abunka da farar mace sai ta yi kyau sosai. Maƙota da ‘yan uwa sun kewaye ta, ita kuma bakinta ma kamar gonar auduga sai fara'a take, kana ganin ta ma ka san cikin farin ciki take wanda ba zai iya misaltuwa ba. Fuskata na dinga rufewa da sauri na wuce, ban tsaya ma na saurari irin tsokanar da suke yi mini ba. Wanka na yi na fito na riske su ita da shi a tsaye suna magana. Gabana ya yanke ya faɗi ganinsa cikin manyan kaya, farar shadda 'yar ciki da babbar riga da hula wacce ta zauna a kansa sosai, ya yi kyau kamar ma wani babban mutum mai kamala. Saurin ɗauke kaina na yi na wuce su. Ina kallon sa yana satar kallona. Anti Hamida ta ce, "Wai ke, wai ke me haka? Muna magana amma kin ɗauke wuta, ganin ma fitowar mu ma ganin fitowarta idan ka yi haƙuri ai ta zama wayyo Allah. Ganin fitowarta idan ma ka yi haƙuri ai ta zama mallakinka ko?" Murmushi ya yi tare da shafa sumar kansa ya ce, "Anti Hamida, mutuniyar fa ta yi kyau sosai. Kin yi ƙoƙari, na ga ta washe babu wannan baƙin." Hararsa ta yi tare da cewa, "Dama ba ta da makusa ai Jamila, matar manya ce, nan gaba kaɗan za ka tabbatar mini da haka." Dariya ya saka tare da cewa, "Lallai kuwa, to ni kan dai ki faɗa mata ta yi sauri ta fito su gaisa don yanzu kan za su wuce. Ba na so ma ta ɓata mana lokaci." Anti Hamida ta yi ta yi da ni na shafa hoda ko da kwalli ne ma idona, na ce mata ta ƙyale ni hakan ma ya isa. Saboda kar na botsare sai ta haƙura ma ta dinga fesa mini turare a jikina, sannan ma ta riƙo hannuwana ta kai ni har bakin ƙofar ɗakinsa.
Shiga nai da sallama a bakina suka amsa, gaba ɗaya idanuwansu a kaina, har shi Mr. Lee ɗin da yake tsakiyarsu cikin suit da farin gilashi a idanuwansa. Kallo ɗaya na yi masa na hangi shekaru a tattare da shi. Yanayin jikinsa a tsamure da kuɗi da jin daɗi shine kawai ya ɓoye ainihin shekarunsa, domin duk da ƙanƙantar ruwa da yake da shi, ba za ka taɓa ganin alamar cewa wannan mutum jikinsa akwai wani alama na tsufa ba. Kawai kana ganin fuskansa ka san shekararre ne. A tsaye na tsaya babu fara a fuskata na ce, "Ina kwananku?" Ina kallon yadda Bahago ya ɓata fuskarsa, tabbacin abin da na aikata bai yi masa daɗi ko kaɗan ba. Ya ce, "Malama, me haka? Ki tsuguna mana." Baki na zumbura tare da sunawa na kalli mai gidan nashi da ya ƙura mini idanuwa kamar tsohon maye, na ce, "Ina kwana?" Da sauri ya amsa cikin gurɓatacciyar hausarsa yana ta dariya. Shi abin da na yi ma dariya ya bashi. Ya kalle shi tare da cewa, "Matarka mai kyau, ina yi muku fatan alheri." Ya amsa da murmushi kan fuskarsa, "Godiya nake sa." Sai ya dawo da hankalinsa gare ni ya fara yi mini wasu maganganu masu kamama da nasiha. Cikin zuciyata nake mamakinsa, shi ɗin ba musulmi ba amma ya san hukunce-hukuncen aure. Cikin gurɓatacciyar hausarsa yake ta yi mini bayani. Ya ci gaba da cewa Bahago yana da matsayi mai girma a gurina. Dalilin da ya sa ma kenan ya mallaka masa gurin zama tare ma da tsaya masa a dukkanin al'amura na rayuwarsa. Ya fito da ki daga aljihunsa ya miƙa mini tare da faɗin, "Gift ne na aurenku, shi ma na bashi nashi kyautar." Kai ka kai ka kai ka kai, babbar magana. Lallai kan wannan aure babban aure ne. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mota guda sukutum, kai, irin auren da ba a taɓa tsammani ba kuma a yi irin wannan kyauta. To ni dai ban taɓa hawa mota ba, ban san ranar hawa ba. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Amma ko babu komai na tabbatar da cewa kyautar mota ba ƙaramin kyauta ba ne wanda zai gigitar da mutum, musamman ma in bai san cewa za a yi masa ba. Zai fita cikin hayyacin shi, ya rasa ma me ke masa daɗi a duniyar nan, tsabagen farin ciki.